Al-Irshad, shiriya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الأحباء، أحييكم بأحسن التحية المنزلة من عند الله تبارك وتعالى، وتحية أهل الجنة في الجنة، أسأل الله العظيم أن يجعلنا منهم، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiyarmu ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, mahalicci, makaɗaici, maɗaukakin sarki, wanda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci mai albarka, kuma ya haɗa mu a wannan gidan talabijin ɗin na Al-Irshad, wanda muke addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ma wannan gidan talabijin ɗin albarka da ma'aikatansa gabaki ɗaya. Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Jingir, Allah ka ƙara masa taimako, Allah ka ƙara masa ɗaukaka, Allah ka ƙara masa kariya, da sauran mataimakansa a sauran sassa gabaki ɗaya. Iyayenmu da magabatanmu maluma da suka riga mu komawa gare ka, Allah ka masu rahama, mu kuma Allah ka kyautata tamu ƙarshen in ta zo. Kamar yadda aka nema na yi magana a taƙaice akan abin da ya shafi az-zuhudu. In an ce zuhudu, malaman Larabci suna cewa az-zuhudu huwa qillatu shay'in. Didduha fa huwa diddu raghaba wa hirs ala dunya. Sabida haka, in aka ce az-zuhudu, abin da ake nufi shine ƙarancin abu, abun da yake ɗan kaɗan, qillatu shay'in. Kamar misalin duniya, in an ce mutum mai zuhudu ne, to za ka iske shi yana gudun duniya, yana ganin duniya wani abu ne ƙarami, ba wani abu ne wanda zai tsole masa ido ba. Malaman istilah suna cewa az-zuhudu huwa qasrul amal fi dunya wa istisghariha wa faraghil qalbi minha wan nadhri ilayha bi'aynin zawal, nadiran ila ma huwa khairun minha. Suna cewa wato az-zuhudu shine qasrul amal, shine wato takaita buri. Mutum kar ya zamanto mai yawan buri. In Allah ba shi wannan ni'iman bare gode ba, yana kallon na gaba. In ya samu na gaban ma ya kalli na gaba. Kaga har ya mutu babu ran da zai gode wa Ubangiji. To irin wannan ba mai zuhudu ba ne. Bi ma'ana in an ce zuhudu, mutum da yake mai yawan kwaɗayi, wanda yake mai yawan buri, wanda wannan kwaɗayinsa da burinsa har zai sa shi ya faɗa haram, ya haɗo da makaruhi da haram duk ya haɗa, ya ci, ya haɗa, ya yi amfani da shi. To mai irin wannan halin baya da zuhudu. Allah ka sanya mu cikin masu zuhudu. Zuhudu, mafi yawan mutane ba su gane me ake nufi da zuhudu ba. Wasu sun ɗauki zuhudu shine ka zamanto ba za ka ci abinci mai kyau ba, ba za ka sha abin sha mai kyau ba, ba za ka sa tufa mai kyau ba, ba za ka hau mota mai kyau, ba za ka gina gida mai kyau, ba za ka auri mata wacce kake so, sai ka fito wani haka haka, ko brush ba ka yi. To in wasu suka ga irin wannan sai su ce, "Allahu Akbar, wannan babban malami ne, akwai zuhudu, mai gudun duniya ne." To malamai ba haka suka fassara zuhudu ba. Shi zuhudu ba a hana ka ka nemi kuɗi, ka shiga mota mai kyau, ka auri matar da kake so, ka gina gida irin wanda kake so, amma da kuɗin halal, ba da kuɗin haram ba, ba da kuɗi wanda suke, wanda Allah bai yarda da irinsu ba. In ka yi noma ka samu kuɗi, ka yi abin da kake so wanda yake ba na laifi ba, wannan ba za a ce kai ba mai zuhudu ba ne ba. Ko kai kiyo, ko kai sana'a. Ai in ka duba sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai masu dukiya a cikinsu, irin su Abdurrahman ibn Auf, irin su Sayyidina Uthman, irin su Sayyidina Abubakar, dukansu masu dukiya ne da sauransu. Kenan kaga wannan ba za a ce ba su da zuhudu. Saboda haka zuhudu shine mutum ya guji haram.
Ya takaita ga halal. To wannan shine, in mutum ya zamanto haka, to za a ce shi zahidun ne. Allah ka sa mu dace. Kuma in muka duba ayoyin Alkur'ani da yawa, Suratul Qasas, an yi magana Annabi Musa yana yi wa Ƙaruna wa'azi. Dukan mun san Ƙaruna wani attajiri ne, wani hamshakin mai dukiya ne, amma kafiri ne, wanda aka yi shi a zamanin annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah na cewa, "Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usba idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin." Allah ba shi dukiya, sai suka ce, Allah ce lalle Ƙaruna mun ba shi dukiya, kuma ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa. Dukiyan da muka ba shi, inji Allah, Allah ce latanu'u bil usbati ulil quwwa. Da mutane 70 in ba ƙarfafa ba ne ba za su iya ɗaukan makullansa kawai. Sai aka ce da shi, kar ka zamanto mai alfahari, kai ka zamanto mai barna a bayan kasa. Allah ba su masu alfahari. Kuma suka ce da shi, wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Suka ce wannan dukiyan da Allah baka Ƙaruna, ka nemi, wabtaghi fi ma ataka Allah, ka nemi daga abin da Allah baka na dukiya, daral akhirata, gidan lahira, bi ma'ana ka nemi aljanna, ka taimaki addini, kamar gina makarantu, gina masallatai, taimakon masu addini, taimakon marayu, taimakon miskinai da ayyukan alkhairi. Saboda haka duka wannan in mutum Allah ba shi dukiya yana irin wannan, to za su sa mutum ya samu gidan lahira, gidan aljanna. Allah ka ba mu. Sannan wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sannan suka ce masa, ya Ƙaruna, amma za ka yi aikin lahira, amma kar ka manta da rabonka na duniya. Saboda haka za ka yi ka gina gida mai kyau, ka hau motar da kake so, ka sa irin kayan da kake so. Addini bai hana wannan ba. Kamar yadda ya zo a cikin wata aya a Suratul Araf, Allah na cewa, "Qul man harrama zinatallah allati akhraja li'ibadi wat tayyibat min ar-rizq, qul hiya lil ladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah." Allah ce, kul, ka ce da su, man harrama zinatallah, waye ne ya haramta kawan Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda Allah ya yi, wa ya haramta masu imani su ji daɗi a duniya? Akwai wanda ya haramta musu ne? Sai Allah ce, qul hiya lil ladina amanu, ko wat tayyibat min rizq, da kuma daɗaɗan abubuwa na halal, kamar abinci mai kyau, wancan kuma kamar tufa ne, mota ne, ko me gashi nan. Allah ce wa haramta masu imani? Allah ce, qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Ka ce ai duk wayannan, ka ci abinci mai kyau, ka sha abun sha mai kyau, ka sa tufa mai kyau, mota mai kyau, ka yi rayuwa mai daɗi. Allah ce wannan lilladina amanu, na masu imani ne. In kaga kafiri Allah ba shi arziki a duniya yana jin daɗi, to riba masu imani ne Allah ba shi. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, law anna hadhihi dunya ta'dilu inda Allah, da a ce wannan duniya ta kai wani matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, to da shi kafiri ko ruwa Allah bare ba shi ya sha ba. Saboda duniya ba wani abu ne na daraja a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, rahmaniya na Ubangiji. Rahimiya kuma ita khasatan lil mu'minina yawmal qiyama, ita kawai ga masu imani ne ranar tashin alkiyama. Saboda haka Allah ce khalisatan yawmal qiyama, duk wata ni'ima kuma da samun aljanna ranar tashin alkiyama ya keɓanta ne kawai ga masu imani. Ya rufa kansa asiri, ya taimaki kansa da 'yan uwansa da addininsa, to Allah zai taimake shi kuma ya bashi wadatan zuci. Domin shi wadatan zuci shine arziki. Duk mutumin da Allah bai bashi wadatan zuci ba, duk dukiyan da Allah ya bashi, duk ni'iman da Allah subhanahu wata'ala ya masa, bare taɓa gode wa Allah ba. Domin kullum zai dinga ganin gabansa ne, zai dinga duba wanda suke sama da shi. Kuma kullum ita wannan duniya da muke gani, duk inda ka kai akwai na gaba da kai. Saboda haka abin da ake so shine mutum ya dubi na kasa da shi, kuma ya san Allah masa ni'ima, sai ya gode wa Allah. Idan mutum ya yi haka, kaga zai rayuwa mai kyau a duniya, sannan kuma ya ci halal, ya takaita ga halal, Allah zai ba shi aljanna. Irin su ne subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Suratul Qasasi, "Ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun."
Allah ce irin wa'annan mutanen yu'tawna ajrahum marratayn. Allah zai ba su lada su sau biyu. Zai ba su ni'imar rayuwar duniya kuma ya ba su aljanna a lahira. Sabida me? Allah ce bima sabaru, sabida haƙurin da suka yi. Mutum ya zamanto mai gudun duniya sai mai haƙuri ne. In ba mai haƙuri ba ne ba zai iya ba. In ya ga wani haram, ya ga wani abun galala haka, ko da Allah bai yadda ba, shi sai ya je ya faɗa kuma ya zamanto ya samu hasarar rayuwarsa ta duniya, ya samu hasarar lahiransa. Allah ka kiyaye mu. Domin irin wannan rashin haƙurin ne za ka ga wani an ba shi ofis ya yi wa jama'a aiki, sai ya je ya ci haram, ya saci miliyoyi, ya saci biliyoyi, ya tattara, wanda ma har ya mutu ko da zai rayu shekaru 200 ba zai iya cinyewa ba. A ƙarshen ta kam ya gama aikin, kaga bai gama lafiya ba, an kama shi, mutuncinsa ya zuba, an kulle shi, an cire shi daga aikin. Kaga a duniya bai rayuwa mai kyau ba, sannan kuma in bai samu yafiyan Ubangiji ba, lahira ma ya samu matsala. Allah kiyaye mu. Shi yasa Allah ce irin wannan bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna biyowa bayan, wato ba mummunan aiki, suna biyowa da aiki mai kyau. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abin da muka azurta su na dukiya, Allah ce suna ciyar da shi. Har yanzu subhanahu wa ta'ala na ce a wata aya, wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan. Wala tamuddanna bi ma'ana kada ka dinga mika idonka, kar ka dinga kallo ya kai bawan Allah. Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi, zuwa ga abunda muka jiyar da su daɗi, wato su kafirai, azwajan, na nau'ukan jin daɗi na duniya, kamar motoci, kamar gidaje, kamar mata. Shi kullum wani abun da aka baiwa wasu shine zai ta kallo. Ko mota ta wuce sai ya ce abokinsa, "My friend, kai, kaga wata mota a nan." Sai abokin, "Don't worry, my friend, with time." Kaga kullum buri. Kila ma wannan motan da kake sha'awanta, kila wannan mai motan sato ta yi, ko kuɗin da ya sayi motan ba kuɗin halal ba ne. Wani ya ga wata mota ya tsaya ana kallo, sai mai motan ya fito ya ce, "Saurayi, motan ta burge ka ne?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Wallahi da ka san hanyar da na samu motar nan, da ba za ka yi sha'awanta ba." Kaga magana ba ta yi kyau ba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ke cewa tal hayatid duniya, duk wannan abubuwa na kaga wata ni'ima ne, Allah ba mutum mota, ya ba shi gida, ya ba shi wani abin da zaka ji sha'awa na arziki a duniya, Allah ce kawa ne kawai na rayuwar duniya. Kuma duk wanda aka ba shi arziki, Allah ce linaftinahum, wato domin mu jarrabe su, jarrabawa ne. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, kuma lalle arzikin Ubangijinka shi yafi alkhairi. Wanne ne arzikin Ubangiji? Shine aljanna ko kuma qana'a. Wasu malamai suka ce rizqu rabbuka shine mutumin da Allah ba shi ghinan nafs. Allah ka sanya mu cikin masu wadatan zuciya. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, shi yafi alkhairi kuma shi yafi wanzuwa. Saboda haka har yanzu wata aya subhanahu wa ta'ala na cewa wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya. Ku sani ya ku mutane, duk wani abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku, min shay'in, kowane irin abu, domin ya zo da nakira ne. Allah ce fa mata'ul hayatid dunya, ku sani dan jin daɗi rayuwar duniya ne kawai, wata rana zai gushe, ko kai ka ƙare ka bar abun, ko kuma abun ya ƙare ya barka. Allah ce wa zinatuha, kuma ƙawan duniya ne. Wa ma indallahi, ku sani abun da yake wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, khairun, shi yafi alkhairi, wa abqa, kuma shi yafi wanzuwa. Kamar yadda ya zo a cikin Suratul A'la, subhanahu wa ta'ala na cewa bal tu'thiruna alhayata dunya, kaito sai dai ku mutane, tu'thiruna alhayata dunya, mafi yawan mutane suna zaɓen rayuwar duniya ne, suna fifita duniya akan lahira. In aka je wa mutane mafi yawa a ce musu ga lahira ga duniya, wanne za ku zaɓa? Mafi yawan mutane sai ga an zaɓi duniya. Wanda duniyan ko kuma ko da an baka duniyan ɗan lokaci kaɗan ne. Saboda haka lahira shi wanzazze ne, baya ƙarewa. Wanda Allah ba shi lahira ya jefa ya taɓe. Allah ce wal akhiratu, alhalin lahira, khairun, ya fi duniya alkhairi, wa abqa, kuma ya fi duniya wanzuwa. Imam Shafi'i yana cewa a cikin diwaninsa, Allah masa rahama, yana cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا Annaha laysat lihayyin watana, ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Yana cewa inna lillahi ibadan futana. Lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana da wasu bayi, yana da wasu mutane futana, masu kaifin basira, masu tunani, masu hangen nesa. Su waɗannan mutane masu basiran, tallaku duniya, sun yi wa duniya saki, sun saki duniya. Kun san wani shi auren duniya zai yi. To duk wanda ya auri duniya, duniya za ta sake shi. To da kai a sake ka, da kai ka saka fa. To su tun duniyan kam ta sake su, sai suka sake ta, saboda sun san dama ba ta da tabbas. Tallaku duniya wa khaful fatana, suka saki duniya, suka mata saki uku, suka ji tsoron fitina, domin suka leka duniya sun ga duk ba komai a cikin duniyan nan in banda fitina. Allah na cewa a wani wuri, "Innama amwalukum wa auladukum fitna, wallahu indahu ajrun azim." Saboda haka nazaru fiha, suka yi dubi cikin wannan duniya, suka gama mata kallo. Falamma alimu, lokacin da suka sani, suka fahimta cewa annaha laysat lihayyin watana, wannan duniya ba wuri ba ne inda ake rayuwa na permanent, ba wuri ba ne inda yake da tabbas, ba rayuwa ba ne na dindindin, temporary ne. Ja'aluha lujjatan, sai suka mai da wannan duniya kamar zurfin ruwa, kamar rafi inda za ka tsallaka, inda za ka ketara. To me zai ketarar da su? Wattakhazu salihal a'mali fiha sufuna. Sai suka riki jirgin da zai tsallakar da su wannan zurfin ruwan shine ayyuka na ƙwarai. Wato su bi Allah, su yi tauhidi, su yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala farlanta musu, kuma su zamanto masu zuhudu. Wani sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, "Ya Rasulallah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah. Ka nuna min wani aiki mana ya Manzon Allah, in na yi wannan aikin Allah zai so ni, mutane ma su so ni." Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce da shi, "Izhad fi dunya, ka zamanto mai gudun duniya, kada ka zamanto mai kwaɗayi, kada ka zamanto mai haɗama, kada ka zamanto mai cin haram. Yuhibbuka Allah, in kai haka Allah zai so ka. Sannan kuma ka guji abin da ke hannun mutane, kada ka zamanto mai yawan roƙon mutane, ka roki wannan yau, ka roki wancan gobe, to ba za ka yi mutunci a wajen mutane ba, ba za su so ka ba. Amma in kuma babu ruwanka da abun mutane, to Allah zai so ka, sannan mutane ma za su so ka, za ka yi mutunci." Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abdullahi dan Umar a cikin hadisin da ke cikin Bukhari da Ibn Majah, "Kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiri sabil." Ka kasance a wannan rayuwa na duniya ka annaka gharibun, kaman bako, aw abiri sabil, ko kuma matafiyi, ko kaman mai ketare titi. Mutum ne ya zo hanya zai ketare highway, akwai motoci suna wucewa, da ka zo ketarewa kawai sai ka zo ka samu tsakiyar titin sai kai zama. Wannan ya gwada na da hankali? Ai ko suna wucewa suka gani za su ce wannan duk yadda aka yi mahaukaci ne. To kaga a duniyar nan akwai wasu yadda suke rayuwarsu kamar mahaukata ne. Kusan aljununu funun, hauka fanni fanni ne, wani ɓangaren haukansa kenan. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa Abdullahi dan Umar, "Kun fi dunya ka annaka gharib aw abiri sabil." Ka zamanto kaman bako, kamar yadda muka zo garin nan na Jos, kaga yanzu muna ƙoƙarin za mu koma. To hakan nan kuma kamar wanda zai ketare titi, ƙoƙarin sa ya ketare ba ya zauna ba. To hakan nan ake son mutum mai hankali, alqais, an yakuna fi hadhihi dunya. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yana cewa idan ka waye gari, fala tantazir sabah, idan kai yammaci, idza amsaita fala tantazir sabaha, idan kai yammaci to kar ka yi tsammani zaka kai asubahi. Hakan nan idza asbahta fala tantazir masa'a, idan kai yammaci kuma kada ka zaci cewa idan kai asubahi kada ka zaci zaka kai yamma. Saboda haka zamanto kullum kana cikin shirinka. Wa khudh min sihhatika limardik wa min hayatika limautik. Ka yi amfani da lafiyanka saboda rashin lafiyanka.
Wa min hayatika limautik, kai aiki lokacin da kake da rai, domin idan ka koma ga Allah ka mori wannan aikin da kai lokacin da kake da rai. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin Suratul Qiyama: "Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah." Allah ce: "Kalla, a'aha, ba haka ba, tuhibbuna al-ajilata." Mafi yawan mutane suna son gaggawa, suna son rayuwa ta kusa, suna son rayuwar duniya. Allah ce: "Wa tadharuna al-akhirah," kuma kuna barin rayuwar ƙarshe, rayuwar da za ku yi ta bayan kun mutu, ita ce ta dindindin. Duk mutumin da Allah ba shi aljanna, to ya jefa ya caɓe, domin a cikin aljanna babu mutuwa, babu tsufa, babu talauci, baya ƙarewa. Amma duniya, kamar da muka yi bayani, duk ni'iman da kaga mutum, wata rana za ga wannan ni'iman ta gushe. In kyau ne, mutum matashi ne ko mace ce, duk kyan wata rana sai ka ga fuskansa ya mokaɗe, ko ba haka ba? In bakin gashi ne, ya zama fari, wani ma idanu ya rasa, kai wasu haƙoran ma su zuba. Inda haƙorin haji ne, kaga to ba ma inda za a makala haƙorin haji. To kaga an yi ba. Amma in a lahira ne, kullum za a dinga ƙara mutum ni'ima kan ni'ima. Allah ka ba mu lahira. Ya zo a cikin wata aya, subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Drib lahum mathalal hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tadhruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira." Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ka buga musu misali rayuwar duniya, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya kai mai wa'azi, misali rayuwar duniya kama'in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, sai ya haɗu da ƙwayoyin ƙasa, sai ya fitar da tsirrai, kaga daji ta koriya kamar yadda muke a ciki yanzu a cikin damina. In ka fita wajen gari za ga ciyayi da gonaki sun yi kore, sun yi kyau. Ba wani lokaci, nan da watanni 2, 3, in ruwan sama ya ɗauke, za ga sun bushe, duk sun zamanto sun diddige, sun ƙare. In aka yi guguwa sai ya dinga ɗaukan su, kamar ba da su ne suka yi kore suka yi kyau ba. Malamai sun ce ana misali ne da ɗan adam, kamar mutum ne lokacin da maniyyi ya shiga cikin cikin mahaifiyarsa, aka yi halitta, aka haife shi yana mai rauni, ko? Wallahu khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala ba'da quwwatin dha'fan wa shayba. Kaga mutum ya zo yana mai rauni, ba rauni ya samu ƙarfi. To lokacin da ya samu wannan ƙarfin, kamar lokacin da ciyawa ko lokacin da shuka ko lokacin da gona ta yi kyau, ta yi koriya shar, tana ban sha'awa, sai ka ga mutum in matashi ne ƙaƙƙarfa, wani har tafiyar takama yake yi, ko ba haka ba? Amma in ka ba shi shekaru bayan shekaru, wata rana sai ka ga ya tsufa, wata rana sai ka ga ya sunkuya, kai wata rana sai ka ga tashi ba zai iya ba, sai an tada shi. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Saboda haka sai ya zamanto dama yana baka sha'awa, sai ya zamanto kuma yana baka tausayi. Saboda haka Allah ce: "Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira." Lallai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kasance akan kowane abu mai kaddarawa ne. Saboda haka, ƴan uwa musulmi, dukiyar nan da muke gani, wanda mutane da yawa suke ta neman ta ko ta wace hanya, kaga wani har kidnapping zai je yayi, wani ya je armed robbery, wani ya je ya zama shi yahoo boy ne, ya shiga intanet ya sata mutane dukiyansu, ya yi hanyoyi na cuwa-cuwa daban ya haɗa wai shi sai ya ji daɗi. To ko ka tara dukiyar ma, wallahi tallahi in ba kuɗin halal ba ne ma, ba za su maka amfani ba. Duniyan ma sai ka ga a cikin wahala. Sannan in baka yi amfani da su a rayuwarka ba na duniya, ko da ta hanyar halal ka samu dukiyarka, in baka yi amfani da su ba, in ka mutu shikenan. Ko ana kai mutum kabari da kuɗi? Wani malami yana cewa, shi ɗan adam, da za a ɗauki mutum ma a binne shi da kuɗinsa, misali kana da dukiya, a ɗauki daloli da nerori da sefa da iri, a je a binne mutum a cikin kabarinsa da shi, a ce mai arziki ne. Sai a samu wani talaka wanda ya rayu baya da kuɗi, shi ma an yi da su a sa shi a likkafaninsa, a je a binne shi a kabarinsa, a ba da wani lokaci, a je a tauna wancan, a tauna wannan, za a samu bambanci ne? Shine wani malami yake cewa: "Fa in akala thara ya hada wa hada, fama fadlul ghani ala al-faqiri."
In dai kasa ci wannan ya ci wancan ma, to me bambanci a tsakanin su? Sai dai tsoron Allah. Sabida haka akwai wata kissa, wani mai arziki ne, sai Allah masa rasuwa, ya bar dukiya mai yawa da ‘ya'ya da mata. Sai aka zo za a riba gado. Sai wani daga cikin ‘ya'yansa ya ce wa ‘yan uwansa, ya ce, "Wannan babanmu nan da ya rasu ya bar kuɗi masu yawan gaske. Saboda haka ni ina ba mu shawara mu ɗauki wani abu kaɗan daga cikin dukiyansa, mu gina makaranta, mu gina masallaci, mu bayar masa fi sabilillahi kamar waƙafi, ya zamanto ana kai masa ladan." Sai wata daga cikin matansa ta ce ita bata yadda ba. Ita duk wanda ya ga zai ɗauki nashi ya je gina masa makaranta ko ya gina masallaci ya ɗauka, amma ita banda nata. Me yasa lokacin da yake raye shi bai yi wannan ba? To kaga duniya kenan. Saboda haka ita duniya tana gushewa a lokaci kaɗan. Wa qala aidan, a wata aya subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Innama mathalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. To alhamdulillah, jama'a masu sauraro masu albarka, muna cikin wannan program ɗin, ana gwada mana lokaci yayi. A cikin wannan shiri namu mai albarka na Hasken Musulunci, za mu tsaya a nan. Da fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Abin da muka yi kure, muna roƙon subhanahu wa ta'ala gafarta mana gabaki ɗaya. Malaman mu da suka gabace mu, muna roƙon subhanahu wa ta'ala ya masu rahama, da iyayenmu da sauran ƴan uwanmu musulmi gabaki ɗaya. Shugaban majalisar malamai na ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Jingir, Allah ka ƙara masa imani, Allah ka ƙara masa taimako, ya Allah ka ƙara masa kariya, da sauran malumanmu da sauran shugabanninmu gabaki ɗaya. Wannan gidan talabijin na Irshad, Allah ƙara mata ci gaba, Allah ƙara musu ɗaukaka, Allah ƙara mana taimako gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر.
Ya zalunce ta, gashi ya keta mata haddi ba tare da shari'a ta halatta mishi ba.
Kai ka san wannan maganar akwai alamun tambaya.
Wanda ya fara rasuwa a Baki'a aka binne shi shine Usman bin Mas'ud.
Taimakon nan yana kaina, yana kanka, yana kanki.
Wannan shiri na Mu Tattauna Alkhairi, inda manyan jagororinmu, iyayenmu, malamanmu suke gabatar da wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Mustapha Salihu Albamalli Zaria, shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna. Ina jawo hankalin 'yan uwa al'ummar musulmi ku kasance tare da wannan program na Mu Tattauna a cikin wannan tasha mai albarka, Al-Irshad, shiriya daga Allah. Muna fatan Allah Maɗaukaki ya shiryar da mu, ya ɗaura mu akan shiriya da tafarkin tsira har zuwa gidan aljanna.
Allah ka ba da amanar mu a hannun 'yan siyasa naka. Duk wanda yake niyyar cutar mu, Ubangiji ka kada shi. Ubangiji, duk wanda zai munafunci wannan ƙasa, Allah ka kassara shi. Allah kar ka ba su iko a kanmu. Allah ka miƙa amanar mu a hannun masu tausayin mu. Allah Ta'ala ka ƙara gyara halayenmu, ka nesanta mu daga kwaɗayi da lashe-lashe. Mu je mu rijista. Duk wanda ya kamata ya, kar mu yi da wasa. Yaƙin ɗaga addini ne da zaɓen shugabanni managarta. Kar mu karɓi kuɗi mu sayar da addini, kar mu yi wannan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya bamu wannan zarafi wadda muke gabatar da wani ainihin wato darasi na musamman a wannan gidan TV mai albarka na Al-Irshad. Kuma muna roƙo Allah madaukakin sarki ya karbi ayyukan da muke yi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da sarakananmu. Mu'assisin wannan alkhairi, almarhum a Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Jagoranmu a mataki na ƙasa, shugaban majalisar malamai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna masa addu'a ta alkhairi, Allah ya ƙara masa imani. Allah muna roƙo ka karka bar malam da wayonsa akan jagorancin mu da yake na addini da ma duniya. Muna fata Allah ya taimake mu, sauran mataimakansa gaba ɗaya Allah musu gudumawa. Bayan haka, abin da zan yi magana a kansa shine zan yi magana akan almuwazaba. Wato muwazaba wani abu ne wanda ya shafi jajircewa akan aiki wadda yake na addini, kamar yadda muka sani, kuma akwai hanyoyi masu yawa. Wani abu ne da kiransa punctuality, is doing something at the right time daily. Kullum mutum ya zama na yin abu akan lokaci da kuma dagiya da juriya akan wannan abu. Allah madaukakin sarki cikin Alkur'ani yana cewa: "Wa qul i'malu wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Kuma ku yi aiki, ka ce kuma ku yi aiki, wato da sannu Allah zai ga wannan aiki da kuke yi, manzon Allah ma zai gani, sauran mummunai ma za su gani kuma su yaba. Wasu turadduna ila alimil ghaibi wa shahada, da sannu kuma za a mai da ku zuwa ga masanin bayyane da ɓoye wanda yake shine Allah. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To za a mai da ku zuwa ga Ubangiji, kuma Allah zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Saboda haka sai a wannan yana karantar da mu cewa duniya ba a zamanta dindindin, ba a tabbata a duniya. Ko da mutum ya ɗan rayu rayuwa na wani lokaci ne, kuma zai koma zuwa ga Ubangijinsa. To saboda haka a karantarwa addinin Musulunci, addini ɗin aiki ne. Don haka ne wani aya take kiran mu zuwa ga a jajircewa akan aiki ɗin, mu jajirce akan waɗannan ayyuka wadda ke na addini. Wata rana muna magana da wani mutum wadda yake ba musulmi ba ne, yana mun tambaya abin da ya shafi musulunci da waɗansu abubuwa da suka shige masa duhu. Bayan ya mun tambaya, sai ce: "To, ka tambaye ni, amma ni ma ina so zan tambaye ka in Allah so yarda." Ya ce: "To, wace tambaya za ka yi mini?" Na ce: "Tambayar da zan maka ita ce, shin me yasa ku a addinin ku da kuke tafiya na Kiristanci, matanku ba sa shiga mai kyau? Na gani sau da yawa fina-finai na Kiristanci akan sa tufafi wadda ke masu kyau, har ma kamar himar da dai makamantansu." Ya ce eh. Ce to, ce me yasa ku ba kwa sawa? Sai ya ce eh, to gaskiya ba zan iya amsa wannan tambayan ba. Amma sai ya kira ɗan uwansa, ya ce zai zo ya amsa mu, shi ya karanta addinin. Dan uwan nasa ya zo, na maimaita masa tambaya, sai ya ce eh, to gaskiya ba zan iya amsa wannan ba, sai na tambayo. To sun je su tambaya na gabansu a wuraren addinin su, suka zo suka gaya mu. Sai ya ce eh, to gaskiya ka sani ku addinin ku na Musulunci kuna gwadawa, amma mu kuma ba ma gwadawa. Na ce me kenan kake nufi? Ya ce ku abubuwan da kuka karanta a addinin ku ko addinin ku ya koyar kuna aikatawa, amma mu kuma ba ma aikatawa. To da Allah ka ji, wani wadda baya cikin addinin Musulunci na shaida wa tsarin addinin Musulunci, mutum na kafewa da tsayawa akan koyarwar Ƙur'ani da sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. A sai za ka ji mamakin musulmin da baya tsayawa akan aikinsa. Cikin ayyukan da suke kanmu akwai kula da tarbiyya ta kowace irin wani irin fajji na rayuwa. Tarbiyya shine ka koyar da mutum wani abu na musamman na kirki wanda kake so ya rayu a kai, ya zauna a kai.
Misali, a yanzu zamani Allah ya kawo mu, muna mallakan waya, muna aiki da waya. Wannan waya ɗin nan cikinta akwai alkhairai masu yawa, kuma akwai sharrance-sharrance wadda ke masu yawa. Me ya zama wajibi akan mu kenan, mu 'yan uwa musulmi, sai mu zama masu dagewa akan aiki da wannan aya wajen tarbiyya wa 'ya'yanmu, mu koya musu abin da ya kamata. Akwai abin da ya kamata mutum ya gani a waya, akwai abin da bai kamata ya gani ba. Akwai abin da mutum ya kamata ya yi, akwai abin da bai kamata ya yi ba. Saboda haka muna kiran iyaye musamman su zama masu ido akan wannan, da su 'ya'yan kuma su ba da lokacinsu wa iyayensu, su ba su hankalinsu, ganin cewa duk abin da za su sa su abu ne wanda zai musu amfani duniyarsu da lahirarsu. An samu a cikin magabata magana wannan ta Larabci, Abdullahi bin Umar yana dukan ɗansa akan ya yi kuskure akan harshen Larabci. Ya ce wanda ya saba kuskure a magana da Larabci, to zai yi kuskure a Alƙur'ani. Saboda haka a sai wannan wani abu ne wanda yake ya dace mu lura da shi. Tarbiyya har magana ana koya wa mutum. Saboda haka wannan waya ɗin nan mu koyi aiki da ita. A cikin nasi an karantar da mu, ko kuma waƙoƙi da malamai suke yi, ana karantar da mu kamar haka, cewa mu yi iya ƙoƙari mu kwatanta, ko da ba mu zama kamar sahabbai din ko magabata ba, to mu mu kwatanta abubuwan da suke yi. Wa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha birrijali falahu. Yana cewa ku kwatanta, ku kamanta, ku yi kama da su, ku kwaikwaye su kenan, ko da ba ku kasance kamar su ba. Ai ko kwaikwayon mazaje irin waɗannan gwarazan mutane, mutanen kirki, rabauta ne, cin nasara ne. Da haka muna fata 'yan uwa musulmi za mu zamo masu tsayawa akan irin waɗannan ayyuka da jajircewa akan koyarwa ta addinin Musulunci. Muna fata za mu zama masu dagewa da jajircewa, ba rauni, babu ainihin wato sakaci. Yawa, babu sakaci. Wannan sakaci din shine ya zama ka yi buris kamar ba abin nan. Wani ya samu ya ga dama, yasa ce take hira a waje ma, sai ce in kin gama ki rufe ƙofar gida. Ana haka ba haka. Na zauna da wani Balarabe wanda yake karantar da ni, ke gaya min cewa a ƙasashen Larabawa zuwa makaranta da yarinya za ta yi ya mace, in mutum na da ya mace ko bai da abin hawa ma ko mai nisan wuri, yakan sawo yarinyar a gaba ya kai ta makaranta, ya ta shiga cikin makaranta ya dawo. In za ta dawo kuma lokacin tashi zai dawo kuma ya sa ta a gaba ta koma gida. A sai tantali ake yi na yaro, tantali ake yi na yaro, don bai san abin da zai masa amfani ba, bai san abin da zai cuce shi ba. Shi ya mayar ma kamar wani abin dariya ne, ko abin jin daɗi ne, ko abu ne wanda yake an hana shi shaƙatawa kawai. Amma sai ya girma zai san shi wane ne. Yara, ina jan hankalinmu da mu ba da iyayenmu hankalin abin nan, lokacinmu da kuma tunaninmu. Duk abin da suka ɗora mu zama mun aikata, domin sai mun girma za mu ga cewa a sai abu ne na kirki suka ɗora mu a kai. Kuma har yanzu baka san me za ka zama bayan ka girma, baki san me za ki zama ba bayan kin girma. Ta yi ke uwar wasu ce manyan mutane, ta yi kai uban wasu ne manyan mutane. Ta yi ma Allah ya ɗaga ka daga abin da kake yi, ka koma wani shugaba a addini ko shugaba a ƙasa, a duniya da sauransu. Bai kamata ka taltala wa kanka wasu abubuwa da yake tarihi marasa kyau na jin kunya da rashin daɗin faɗa ba bayan ka girma. Muna fatan za mu ainihin fahimci wannan karantarwa. Wafi hadal qawli kifayatun, wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.